Mawaƙin nan Aminuddin Abubakar Ladan, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, ya sake fitar da wata sabuwar waƙa wacce jama'a da yawa suke tunanin habaici yawa mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje akan zargin cin hanci da rashawa da ake tuhumarsa da shi, wanda fitaccen ɗan jaridan nan Jafar Jafar ya binciko bidiyon gwamnan inda yake karɓar dala yana cusawa a aljihun babbar riga. Ga dai waƙar, ku saurare ta.
Gandun barci, mai ha'inci, mai lalaci, mai cin hanci, mai ninanci, mai sakarci da tumasanci, ga wawanci, ga gidadanci, ga kabilanci. Mai dokar barci ya buge da su mun share beran fako. Alalo alalo maza al'umma, ku fito mu kawar da mazallako kaurin mata zakaran fako.
Gandun barci zakaran fako, mai lalitar da ake hako. Alalo alalo maza al'umma, ku fito mu buge beran fako.
Gandun barci zakaran fako, mai lalitar da ake hakowa. Alalo alalo maza al'umma, ku fito mu buge beran fako.
Gandun barci zakaran fako, mai lalitar da ake hako. Alalo alalo maza al'umma, ku fito mu buge.
Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya ana ta raɗe raɗin musanta wannan bidiyo, shin na gaskiya ne ko na ƙarya ne? Sai gashi kwatsam hukumar EFCC ta tabbatar da wannan bidiyo na gaskiya ne, kamar yadda fitaccen ɗan jaridan nan Nasiru Salisu Zango na gidan rediyon Freedom ya tabbatar kamar haka.
Ana kuma iya cewar ƙarshen tika-tika tik, wai ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka. Domin ko hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki ta annaci ta EFCC ta tabbatar da cewar faifan bidiyon nan da ake ta yama ɗiɗi da shi dangane da yadda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ta sankama sinki sinkin daloli a cikin ƙarƙashin babbar rigarsa na gaskiya ne. Hukumar ta EFCC ta ce ko kaɗan babu wani siddabar ko ɗungushe ko kuma ƙoƙarin yin kulonin a cikin wancan bidiyo, illa dai kawai tabbas gwamnan ne da kansa yake karɓar dalolin yana murmushi. Rahotanni sun bayyana cewar EFCC ce ke da gangariyar ɗakin binciken kwakwaf da yi wa hotuna kallon ƙurilla mafi inganci a faɗin Najeriya. Kuma hukumar ce ta ɗora wancan faifan bidiyo bisa ma'aunin bincike da gwaje-gwajen fasahar zamani, inda aka gano tabbas hakikatan wancan bidiyo babu ko tantama a cikinsa. Don haka hukumar ta ce babu makawa gwamnan ya karɓi waccan dala da ake zargin rashawa ce yake karɓa. Sai dai kuma alamomi na nuna cewar zai yi wuya a samu sukunin bincikar Ganduje tare da gurfanar da shi a gaban kuliya saboda wannan batu. Duba da dalilai na siyasa da ake ganin yunkurin yin wani abu na iya kawo na kasu da yunkurin samun nasarar shugaba Buhari a jihar Kano. Wata majiya daga hukumar EFCC ta ce wannan magana fa ta zargin Ganduje magana ce da za a iya cewar matacciya ce, domin duk da cewar zargin ya yi ƙarfi a kansa da kuma batun cewar faifan bidiyon tabbatacce ne, to fa idan har ya ci zaɓe dole ya ci gaba da zama a kan mulki har shekarar 2023. Kuma can ɗin ma yiwuwar ɗaukar mataki a kansa sai dai fa idan wata jam'iyyar ce ta girka gwamnati, domin za a ci gaba da bashi kariya tunda dai ɗan jam'iyya mai mulki ne, wacce duk wanda ya karɓi shahadarta tamkar ya sami walittaka ne. Majiyar ta ce ai duk mai hankali idan ya saurari martanin Buhari akan wannan bidiyo ya je da shugaba Buharin da bakinsa na salati yake mamakin mai yasa Gandujan ba zai aiki wani ya karɓa masa waccan rashawa ba, sai dai ya je da kansa ya karɓa yadin biyadin yana murmushi. To mai sauraro, a nan za mu jingine wannan magana ta batun dalar Ganduje da kuma matakin da EFCC ta fara ɗauka a kai. Sai dai kuma za mu ji ta bakin masana, shin me abu na gaba?
Idan ba ku manta ba, a wancan makon ma Aminu Alan Waƙa ya saki wata waƙa wacce ita ma ake tunanin gwamna Ganduje ya yi wa habaici. Ga waƙar dai kamar haka.
Mu ne tushen siyasa a arewaci, mu ne samfur na adalci arewaci, babu hali ai mana wannan ha'inci, ko an kai ha maza ha mata ce sai an sauyin gari kowa ya gani.
Ya jama'ar al'ummar Kano, wannan hanya ta hannun hauni akwai ƙaya da ƙamborai a cikinta har ma da tuddai. Jirkita ɓarin damarka ka ɗauki gwadabe marashin ƙaya da ƙamborai don mutuncin kanka da na 'ya'yanka, mutuncin jiharka da na ƙasarka. Ka zaɓi gwaninka, ƙyale na gwanaye da agwanaye 'yan bani na iya. Zaɓen 2019 banda mai abin kunya a gindi.
Mai dalle mai dala angon kandala, jagoran wawura mai halin guda. Cin hanci rashawa Allah ka gani, ba zan zaɓe shi ba don kona gani.
Ni ba sa zan yi ba don ko na gani, sama in na zaɓi baba uban tsantsani, ƙasa sai na yi tankaɗe kowa ya gani, cin hanci rashawa Allah ya sani, ba zan zaɓe ka ba bayan na sani.
Wai shin ko kun lura jini baya maganin kishirwa, kamar yadda barin kashi a ciki baya maganin yunwa? Haka zaɓen ɗan takarar da ba shi da kishin ƙasa da al'ummarsa face kishin aljihunsa. Mu shiga taitayinmu da zaɓin ɗan kashi muraba wanda bai san komai ba sai bakinsa da tumbinsa tare da iyalansa. Zaɓi wakilinka mai amana wanda zai tsare rayuwarka da dukiyarka a doron ƙa'ida, ba ɗan sinƙe ba.
Mai dalle mai dala angon kandala, jagoran wawura mai halin guda. Cin hanci rashawa Allah ka gani,